Dawo ya zama gudan soka ko jini kai, sannan ya dawo ya zama jini. To inda wannan aiki yake faruwa, to wajen ake kiran shi da arrahim. Allah ta'ala ya ambaci kalima ta arrahim da wannan ma'ana a wurare bakwai a cikin Alkur'ani. Wuri na farko, Allah yana cewa: wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihin. Baya halatta a gare su an yaktumna ma khalaqa Allah, mata su ɓoye abin da Allah ta'ala ya halitta a cikin mahaifansu. Sannan wuri na biyu, huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Ta ku a cikin mahaifa irin yadda ya so. Haka nan faɗin Allah: qul adhakaraini harrama amil unthayayn, Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wa ma taghidu al arham wa ma tazdad wa nukirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma, inna Allaha 'indahu 'ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu al-arham. Kaga mun samu wurare guda bakwai da Allah ta'ala ya ambaci ar-rahim da ma'anan mahaifa. Sannan kuma ar-rahim da ma'anan sada zumunci, zumunta, ya zo ne a wurare biyar, wanda da muka ci Allah rama da karanta za ka ci lokaci, shi yasa ya haƙuri. Wajen na farko, Allah ta'ala ya ce: wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Allah ya ce ku ji tsoron Allah wanda yadda kuka zo za ku yi roƙi wani abu, za ku yi magiya, sai ku yi magiya da shi da kuma zumunci. Kaga a nan al-arham yana nufin zumunci. Sannan da faɗin Allah: wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'din fi kitabillah, har zuwa ƙarshen aya. Sai faɗin Allah: fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Kalima ta arrahim ya zo da lafazin dhil qurba da wa ulil arham da wal qurba wal aqrabin a wurare da dama a cikin Alqur'ani mai girma. Haka nan kalima ta arrahim ya zo a wurare da dama a cikin sunnoni ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana hadisai wanda idan muka ce za mu ambata su, za mu ci lokacin gaba ɗaya. Misali ma sanu'ridu, cikin abin da za mu ambata na falalarsa da kuma sauransu, za mu ji hadisan insha Allah ta'ala. Malamai suka ce zumunci ya kasu gida biyu: akwai zumunci na mahram, akwai kuma zumunci na gairu mahram. Mahram shine wanda babu aure tsakaninka da ita. Inda misali kai namiji, ita mace, ba zai yi ka aure ta ba. Mahaifiyarka, kanwarka ko warka ko kanwar matarka, yayar matar, kanwar ainihin mahaifiyarka ko yayan mahaifiyarka da sauransu, waɗanda dai aure ya zama haramun a tsakanin. To waɗannan su ma suna da haƙƙi ta musamman ta kasa da zumunci zuwa gare su. Haka nan arrahimu gairul mahram. Allah subhanahu wataala zai haɗa mutane a wurare da dama. Maƙwabtaka zai iya haɗa ka da wani. Haka nan za ka iya zama ɗalibin wani a wajen aiki, za ka haɗu da mutane da yawa, alaƙa ta wajen aiki haɗa ku, alaƙa ta zuwa masallaci haɗa ku. To waɗannan ma suna da haƙƙi na sada zumuncinsu. Wannan shine arrahimu ghairil mahram. ‘Yan uwa, menene silatul rahim, sada zumunci in general? Tarifi da muka yi, mun yi tarif na silatul rahim ne bi'tibari mufradaihi, bi'tibarihi sila da kuma ar-rahim. Tarifin da ya fi kyau cikin tarifan da malamai suka yi, kamar yadda malaman kansu suka yi ta'aliki akan cewa shine yafi kyau, shine tarifin da al-Imam an-Nawawi rahmatullahi alaihi yayi wa kalimata silatul rahim. Menene sada zumunci? Al-Imam an-Nawawi ya ce da aka ce sada zumunci, al-ihsanu ila al-aqarib, kyautatawa zuwa ga makusanta, ƴan uwanka, ƙannenka da yayunka, iyayenka, kakanninka, baffanninka, kawunnanka, ƴan uwanka da kuke tare, ka kyautata musu ala hasbi halil wasil wal mawsul, duba da irin halin da kai kake ciki da shi wanda zaka sada zumuncin zuwa gare shi yake ciki. Yace fataratan takunu bil mal, sada zumunci wata ran zai kasance da dukiya, Ba kullum ba ne zaka sada zumunci da zuwa ka je kai gaisuwa. Zaka wani Allah ya basa dukiya, miliyoniya ne, baya kyautatawa makusantansa. Shi yana ganin yana ƙoƙarin ya ga ya je ya ziyarce su a kowane sallah, sallan azumi ko sallan layya, amma haka hannu ƙwarya, mai ake cewa? Hannu ƙwarya mai ne ba kullum Hausan da ake faɗa ba, hannu baka hannu ƙwarya, zai shiga ya fito ba tare da ya ba da wani abu ba. Zuwa kaɗai ɗin ba shi ba ne isa ainihin sada zumunci. Ya ce wata rana makusantanka da ka sada zumunci zuwa gare su da dukiyanka, wataratan kuma bil khidma, wataran kuma da yi musu hidima. Misali, yayanka zai yi aure, kawunka, baffanka, wani danginka zai yi aure, ka je ka taimaka masa a wajen wannan auren, a je a kawo kaya da kai, a je a ɗaura auren da kai, a yi fasali da kai, duka wannan ya shiga cikin silatul rahim, sada zumunci, in ji. Ya ce kuma wataratan bi ziyarati wassalam, wataran kuma sada zumunci zai kasance ta hanyar ziyara da kuma yin sallama. Ka je ka ziyarci makusancinka, ko kuma ka kira shi ta waya, ka mai gaisuwa, ka mai sallama, da kuma wasu abubuwa banda wannan. Ina fata na fahimta. Wannan shine ta'rifin da al-Imam an-Nawawi yayi wa silatul rahim. Tayyib, yanzu kuma gab abu na gaba shine menene hukuncin sada zumunci? Shin wajibi ne idan ban yi ba Allah zai rubuta min zunubi ya kama ni akai, ko kuma mustahabbi ne, ina da zaɓin in yi ko kar in yi? Da yawa daga cikin nusus na Alƙur'ani da sunna sun tafi akan ko kuma sun yi nuni zuwa ga cewa sada zumunci abu ne wajibi, barinsa abu ne haramun. Daga cikin ayoyi da Allah ta'ala yake tabbatar mana da wannan, faɗin Allah ta'ala: alladhina yanquduna ahda Allah.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce alladhina yanquduna ahda Allah, waɗanda suke warware alƙawarin Allah subhanahu wa ta'ala, min ba'di mithaqihi, bayan sun kulla wannan alƙawarin, kuma wa yaqta'una ma amara Allah bi, kuma suna yanke abin da Allah ya yi umarni da shi na tsada zumunci, an yusala, wanda ya umarni da shi da a isar da wannan zumuncin, wa yufsiduna fil ardi, kuma suna yin barna a bayan ƙasa. Allah ya ce ulaika humul khasirun, waɗannan su ne hasararru a bayan ƙasa. Kenan sada zumunci da Allah ta'ala ya wajabta maka, idan baka yin sa zai iya zama sanadiyan zamowanka hasararre a nan duniya da kuma a gobe kiyama. Allah ya kiyashe mu. Zaka ga a cikin mutane akwai wanda zai shekara 2, 3 bai ziyarci ƙanwar mamarsa ba, ƙanwar mahaifiyarsa ba, zai ƙanwarsa ba, bai ziyarci gidan yayansa ba. Duka wannan yana cikin yanke ainihin zumunci. Sannan kuma na daga cikin ayoyi da suke nuna mana wajibcin zumunci: wa id akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsanan wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata wa atuz zakah. Sannan faɗin Allah maɗaukaki: wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Dukkan addinai sun tafi akan wajibcin ainihin tsada zumunci, kamar yadda al-Imam al-Qurtubi rahmatullahi alaihi ya faɗa a cikin tafsirinsa. Haka nan faɗin Allah: inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Sannan faɗin sa: wa ati dhil qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil. Idan muka koma cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yana cewa inna Allah khalaqa al-khalqa, ya ce Allah madaukakin sarki hatta idza faraga min khalqi, har sai da ya gama halittansu, qalat rahim, sai zumunci ta tashi ta tsaya ta ce hada maqamul aidi bika min alqati'a. Ya Ubangiji na, wannan tsayi wannan da na yi, ina neman tsari ne ga dukkan wanda ya yanke ni, bi ma'ana kaiwa wanda ya yanke ni wata hukunci, wani hukunci, Yace qala na'am, eh zan yi. Amma tardaina, shin bai ishe ka ba an asila man wasalaki, in isar da kai, in isar da wanda ya isar da ke, in isar da rahmata gare shi kenan, wa aqta'a man qata'aki, in yanke rahmata daga wanda baya isar da ke kenan. Dukkan wanda baya isar da ainihin baya silatul rahim, baya sada zumuncinsa, to Allah subhanahu wataala zai nisanta da shi daga rahamarsa. Yace faqra'u in shi'tum fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Da kuma faɗin Allah, faɗin annaban Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce inna rahima shajnatun min ar-rahman, fa qala Allah man wasalaki wasaltu wa man qata'aki qata'tu. Ma'ana su duka ɗaya ne da wancan da muka faɗa. Sannan haka nan hadisin Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa inna a'mala bani adama tu'radu kulla khamisin lailatal jumu'a. Ayyukan banu adam, yan adam, ana bijirarwa a kowane daren juma'a. Fala yuqbalu amalu qati'ir rahimin, Allah baya karɓan aikin wanda baya sada zumunci, wanda yake yanke zumunci. Ka duba duk aikin da kai a sati, a daren juma'a da muke cikin nan, idan halinka kai baka sada zumunci, iyayenka ma baka da lokacin da zaka je ka gaishe su, baka da lokacin da zaka ba su ka zauna ka hira da su, za su iya tambayan ka wani abu, kana gunaguni kana fita, to ka sani cewa ba za a bijirar da ayyukanka da kai na alheri a cikin wannan satin ba. Idan muka duba waɗannan ayoyi da kuma hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yadkhulul jannata qati'u rahimin, wanda yake yanke zumunci ba zai shiga aljanna ba, ba zai shiga aljanna ba kwata-kwata ne. Zai iya faruwa ba zai shiga aljanna a karon farko ba ne, zai iya faruwa kamar kaka ba zai shiga aljanna a karon farko ba yayin da ya zama baya sada zumuncinsa, ya bar wani abu da yake wajibi a kansa, sai Allah ya mai azaba akan wannan wajibi da ya bari kafin ya sa sa aljanna. Ko kuma ba zai ma shiga aljanna kwata-kwata ba, ta yadda idan ya ƙaryata ayoyi da hadisai da suke magana akan sada zumunci, ya ce ba wani zumunci, kawai an haife ni, ita ma an haife ta, kowa ya je ya ci gashin kansa. Maganganun da malamai suke faɗa, a su kawo aya, su kawo hadisi, wannan kawai wani abu ne na daban, faɗa kawai suke yi, amma ba haka ba ne. Kaga ya karyatar da ayoyi da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan zai iya kai sa zuwa ga kafirci, wal iyazu billah. Yan uwa, lalle sada zumunci yana da falala da dama. Da farko, dukkan wanda ya kasance yana sada zumunci zai zama abun so da abun ƙauna a cikin danginsa. Yanzu kai dan babarka da baya zuwa muku ziyara gida, da wanda yake zuwa muku ziyara, wanne za ka fi so? Wanne kuma idan wani abu mara kyau ya same shi za ka ji wani abu mara daɗi a zuciyarka? Shi da wanda yake zuwa, shi za ka fi jin daɗi, jin wani abu a zuciyarka. A cikin dangi, a dukkanin dangi, wanda yake zuwa ya ziyara, wanda yake sada zumunci, zai fi soyuwa a cikin dangi ɗin gaba ɗaya. Sannan annaha tuqawwi ar-rabita al-usariyya bayna al-aqarib. Idan da mana kowa yana sada zumunci a cikin dangi, to wannan zai sa kan wannan dangi ɗin ya haɗu, soyayya da ƙauna ya ɗaure a tsakaninsu. Ya tabbata daga annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum. Yace ku je ku nema kusan wane fa dan wane na ne, kusan nasabar ku wane, musamman iyayenmu, yana da kyau ku zaunar da mu, ku faɗa mana cewa ai wane da kake gani ba wai wani ba ne na nesa, wanensa da wanensa wanen su ɗaya ne, ai babansa da babana wa da ƙani ne, ai wance da kake gani abu kaza ya haɗa mu. Kana sanar musu da cewa ga alaƙar da yake tsakaninku, sannan su ma sai su samu daman isar da wannan ko kuma sada wannan zumunci ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sani daga cikin nasabar ku ma tasiluna bihi arhamakum, abin da za ku isar da ko kuma za ku sada zumuncin ku da shi. Yace fa inna silatar rahimi, lalle sada zumunci, mahabbatun fil ahl, abu ne da yake sa dankon soyayya da ƙauna ta daure a tsakanin ainihin wannan dangi din. Kuma mathratun lil fil mal, Kuma sada zumunci abu ne da yake sa dukiyar mutum ya yawaita, kamar yadda hadisai da dama sun tabbata, za mu zo makaranta. Sannan kuma mansa'atun fil athar. Mansa'atun fil athar, malamai sun yi mai sharhi da dama. Wasu suka ce bayan ka rasu, da yawa daga cikin danginka za su yi ta maka addu'a. Kaga ka mutu ana ma addu'a, kenan har yanzu akwai wata alama da ake sanin ka da shi, da mutanen ka suke tuna ka da shi. Ina fata an fahimta. Sannan Umar ibn al-Khattab yake cewa wallahi innahu la yakunu bayna ar-rajuli wa bayna akhihi shay'un walau ya'lamu alladhi baynahu wa baynahu min dakhilati ar-rahimi la rada'ahu dhalika 'an intihakihi. Wata rana kana tafiya kan hanya, kana cikin mota, mai napep zai zo ya goga maka. Shiga mai napep ta yi zage ka, ta yi nemi zai ci mutuncinka. In kai kika yi haƙuri, kai ma ka zage shi, ka maida mishi da magana, sai a fara yin kutufu a tsakaninku. Ashe baka sani ba, dan babarka ce, dan kawunka ne. Shi yasa Umar ya ce sanin wannan din zai sa a mutum ya ki cin zarafin junansa. Kaga inda ka san wannan akwai ta alaka da hada ku da shi, ba za ka so ka ci zarafinsa ba, balle ma ka ce za ka zage sa. Az-Zubaidi yake cewa, yana mai sharhin maganan Umar, murul aqariba an yatazawaru wala yatajawabu. Yace ku yi wa ƴan uwanku, danginku umarnin suna yawan ziyartar juna, kuma ka musu umarni da kada su zauna a waje ɗaya. Me yake nufi? Yana nufin misali wa da ƙani duka sun yi aure, su zauna a gida ɗaya, to za a iya samun matsala. To akan a zauna a gida ɗaya samu matsala, ya ce ku zauna a wurare mabambanta, sai kuna ziyartar junanku. An gane? Saboda wannan shi zai ƙara haɗa kan ainihin wannan dangi ɗin. Sannan kuma falalan a sada zumunci ranar gobe kiyama, hadisai da dama sun nuna falalarsa. Daga ciki, anna silatar rahimi sababun lidukhulil janna. Sada zumunci sababi ne na shiga aljanna. Ya tabbata daga Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu yake cewa anna rajulan qala ya Rasulullah, wani mutum ya ce da manzon Allah, ya ma'aikin Allah, akhbirni bi amalin yudkhiluni aljanna, ka bani labarin wani aiki da idan na aikata dan shiga aljanna. Fa qala al-qawm, sai mutane suka ce a'a, malahu malahu, me ya faru da wannan mutumin? Ku gan shi da Allah, wannan wani irin tambaya ne? Kana neman annabi ya faɗa ma wani aiki ɗaya biyu da idan kai zaka shiga aljanna? Sai suka fara yi mai ca. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama arabun mala. Sai annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku ƙyale shi, wannan mai hankali ne, ya san abin da yake yi, zan ba shi amsa. Sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ta'budullaha la tushriku bihi shay'a, zaka bauta wa ubangijinka ba tare da ka hada shi da abokin tarayya ba, ba tare da kayi shirka ba. Na biyu kuma wa tuqimas sala, kuma ka tsayar da sallah, kai sallah daidai, sallar lokaci biyar, sannan ka ba da zakka. A nan huɗu sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa tasilur rahim, ka kuma sada zumunci. Ashe sada zumunci zai zama sanadiyyar shigan mutum aljanna. Sannan hadisin Abdullahi dan Salam yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, afshu salam, ku yada sallama a tsakaninku, wa at'imu ta'am, ku ciyar da abinci, ku ciyar da miskini abinci wanda ba shi da shi, wasilul arham, kuma kuna sada zumunci, wa sallu bil laili wan nasu niyam, haka nan ku yi sallah a dare yayin da mutane suna bacci, tadkhulul jannata bisalam, ku shiga aljanna a cikin aminci. Wannan annabi sallama ya faɗa ne a farko farkon lokacin da ya yi hijira ya bar Makka ya zo Madina, yake faɗan wannan abu. Haka kenan wannan yana nuna mana muhimmancin sada zumunci. Sannan kuma sada zumunci silatu fihi ta'atullah, ta'atu lillahi ta'ala wa tahsilu limardati. Sada zumunci zai gadar wa mutum yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda me? Saboda yayi umarni da sada zumunci din a wurare da dama. Tunda yayi umarni da a sada shi, idan ka bi umarnin Allah, to Allah subhanahu wa ta'ala zai soka ya yarda da kai. Kamar yadda idan ka kika bi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, baka sada zumunci, baka ziyartar yan uwanka da abokan arziki, Ka bar wani abu wanda yake wajibi a kanka, za ka iya samun kanka kana can kayan nisa da rahmar Allah subhanahu wa ta'ala. Hakanan sada zumunci fiha ziyadatun li ajli alwasili ba'da mauti, li'anna aqaribahu wa arhamahu yad'una lilwasili ba'da mautihi kullama dhakaru ihsanahu wa silatahu lahum. Kamar yadda muka faɗa, dukkan wanda yake ziyartar ‘yan uwansa da abokan arziki yayin da ya rasu, za su na tunawa da shi: kai wani, Allah ji shi, kowane sallah yana zuwa mana, yana mana ziyara, amma ga shi an yi sallan nan ban da shi. Allah Ubangiji ya gafarta masa, ya kai haske kabarinsa. Ana maka addu'a bayan ka mutu. Me ya gadar maka da wannan? Silatul rahim, sada zumunci. Mun ji cewa sada zumunci wajibi ne. Wa in kana sada zumunci wata ne da wajibi, musamman ga waɗanda za su ainihin gaje ka, ko kuma waɗanda kuke da alaka ta kud da kud, ta kusa da su, kamar mahaifinka, mahaifiyarka, ‘yan uwanka mata ko maza, li abin ko li um. To menene, wace hanya zan bi in zama mai sada zumunci? Daga ciki, an takuna silatu qurbatun lillah khalisatun liwajhihi alkarim. Ya zama cikin sada zumunci da kake nan, kana neman kusancin Allah ne da yardan Allah subhanahu wataala. Kana yin wannan ne don Allah subhanahu wataala yayi umarni da ka sada zumunci din. Sannan kuma ka nemi agaji da taimako a wajen Allah. Ya zama kana addu'a da cewa Allah ta'ala ya datar da kai wajen sada zumuncinka. Sannan kuma kana tuna lada da kuma tagomashi da Allah ta'ala zai yi wa mai sada zumunci. Idan kana tunawa da wannan, to Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake ka wajen sada zumunci da kake da niyan kai. Sannan kuma na daga cikin ababai da za su taimaka wa mutum wajen sada zumuncinsa, bazlul mustata'i lahum min al-khidmati bin nafsi aw al-jahi aw al-mal. Ya zama kana ƙoƙarin taimaka musu da dukiyarka da kuma ƙarfin jikinka, ta musu hidima kenan. Haka nan tarku takalluf ma'al aqarib, ya zama na baka kallafa kanka da wasu abubuwan da yafi ƙarfinka. Duk lokacin da zaka je gidan yayarka, kana ganin dole ne sai ka siya kaza ka kai mata, dole sai ka riƙe ₦1,000, 2,500 ka kai mata. Kenan lokacin da baka da shi, ko shekaru 2, 5 za ka yi, ba za ka tafi ba ko? Amma idan kana da shi za ka je, in ma baka da shi za ka je ka ainihin a gaishe su. Sannan kuma ya zamana kana jurewa game da wasu abubuwa marasa kyawu da suke maka. Yan uwa, dukkan wanda baya sada zumunci, wanda yanke zumunci shine halinsa, to zai ga ukubarsa a nan duniya ma kafin ya je lahira. Ya tabbata daga Abi Bakar ta Allah ya kara masa yadda, yake cewa ma min zambin ajdaru an yu'ajjila Allah li sahibihi al-uqubata fi dunya ma'a ma yaddakhiru lahu fil akhirah min al-baghi wa qati'ati ar-rahim. Yace babu wani zunubi wanda Allah subhanahu wata'ala zai gaggautowa mutum da azaba da ukuba a nan duniya tare da abin da ya tanada masa na ukuba a lahira, sama da yanke zumunci da kuma karuwanci. Albaghi karuwanci na iko zalunci ko na jazakumullahu khairan, da kuma zalunci. Sannan hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce laysa shay'un uti'u Allah fihi a'jalu thawaban min silatir rahim. Babu wani abu na biyayya na ta'a wanda mutum zai yi wanda Allah zai ba sa ladansa da gaggawa kamar silatul rahim. Walaysa shay'un a'dalu iqaban min al-baghi. Babu wani abin da idan mutum ya aikata Allah zai gaggauta masa azaba kamar zalunci da kuma yanke zumunci. Haka nan wal yaminu al-fajirati tad'u ad-diyara bila fa'il. Sannan kuma qati'atur rahimi tahrimu qati'aha barakatar rizqi wa tulul umr. Dukkan wanda yake yanke zumunci, to ya sani cewa yana hana wa kansa arziki ne, yana rage shekarunsa ne. Al-Imam Tibi yake cewa inna Allah yubqi athara wasil ar-rahimi tawilan fala yadmahilu sari'an kama yadmahilu athara qati'i ar-rahim. Kafin ma wannan, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sarrahu an yubsata lahu fi rizqi Wa yunsa lahu fi athari falyasil rahimahu. Dukkan wanda ya so Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a cikin dukiyarsa, ya faɗaɗa dukiyarsa, wa yunsa lahu fi atharihi, a kara mai ajalinsa, to falyasil rahimahu, ya sada zumuncinsa. Amma bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta cewa mutum zai shekara 10, shekara 20 a duniya, shin da ƙara masa? Malamai sun yi fassara akan wannan hadisin. Wasu suke cewa eh, cikin abin da mala'ika ya rubuta a cikin Lauhul Mahfuz ya rubuta cewa zai shekara 20, amma kuma a cikin ilimin Allah subhanahu wa ta'ala idan yana sada zumuncinsa zai shekara 30, in kuma baya sada zumuncinsa zai shekara 20. Ina fata na fahimta. Malamai dai sun yi wannan bayanin, in mun kuskure Allah ya yafe mana. Ina ganin ko na kuskure, ga malamai na suna zaune za su gyara mu. Sannan kuma hukuba da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadawa wanda yake yanke zumuncin sa ran tashin alkiyama suna da yawa. Daga ciki hadisin da annaban Allah sallama yake cewa la yadkhulul jannata qati'un, wanda yake yanke zumunci ba zai shiga aljanna ba. Al-Imam an-Nawawi rahmatullahi alayhi yake cewa hadha al-hadith yuta'awwalu ta'wilain, wannan hadisin ana masa fassara guda biyu, wanda fassara na farko ya ce hamluhu ala man yastahillu al-qati'ata bila sababin. Wannan na yi bayani akai akan cewa akwai wanda ba zai shiga aljanna ba kwata gaba ɗaya ma. Mun ce wanda ya halatta haramcin yanke zumunci din. Akwai kuma wanda zai shiga aljanna amma sai bayan an masa ukuba, sai bayan an ya ɗanɗani azabar wuta, sannan a sa shi a aljanna. La yadkhul aljannata qati'u rahim. Sannan kuma anna qati'a rahim yuddakharu lahu al'adaba yawm al-qiyamah. Wanda yake yanke zumuncinsa an tanada masa azaba ranar tashin alkiyama. Kamar yadda muka faɗa, ma min dhanbin ajdaru an yu'ajjila Allahu li sahibihi al'uquba min ad-dunya ma yadakhiru lahu fil akhirah min al-baghi wa qati'ati ar-rahim. Me yasa mutane suke yanke zumunci? Menene sababin da zai sa mutum ya yanke zumunci? Na farko jahilci. Jahilci, sawa'un jahiltan falala da kuma wajibci na sada zumunci, ko kuma jahiltan cewa wannan ɗan uwanka ne, wannan shi ma yana cikin danginku ne, wannan zai sa mutum ya yanke zumuncinsa. Sannan kuma da'fu taqwa, raunin imani da kuma taqwa. Fa idza da'afat taqwa wa raqqa ad-din lam yubali al-mar'u bi qat'i ma amara Allah bihi an yusal. Yayin da mutum ya zama yana da raunin imani da raunin addini, zai zama babu ruwansa da ya sada abin da Allah subhanahu wataala ya masa umarni da ya yanke abin da Allah subhanahu wataala ya masa umarni da ya sada. Walam yatma bi ajri sila. Sannan kuma baya ma kudayin lada da zai samu a cikin sada zumuncin nasa, kamar yadda baya jin tsoron irin hukuma da Allah subhanahu wataala ya tanada masa. Sannan kuma girman kai shi ma zai sa mutum ya yanke zumuncinsa. A'a, ni gashi ni chairman da local government guda, ni malami mai wa'azi, ni malami mai karantarwa, ni malami mai khutba akan mimbari, ni kaza kaza, su za su zo mun ko ni zan je. Me yasa ya yanke zumuncinsa? Girman kai. Kenan girman kai yana hana mutum ya sada zumuncinsa. Kuma Hausawa suna cewa girman kai rawanin tsiya, ko? Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam wani hadisi yana cewa la yadkhulul jannata, ha? Na? Man kana fi qalbihi mithqala dharratin min al-kibr. Yace wanda yake da daidai da ƙwayar zarra ake cewa ba a zuciyarsa na girman kai, ba zai shiga aljanna ba. Kenan girman kai ma zai sa mutum ba zai je ziyara ba. Dan uwanka, kawunka, baffanka mai kuɗi ne, yana da makami, malami ne, idan ka je gidan ‘ya'yansa ba su a gaishe ka, ba a ma kawo maka ruwa a aje, ko ana maka ba a wani kambama ka, wannan sai ya sa ka ki ka je ka sada zumunci ɗin. Sannan kuma al-inqita'u tawil, wani tayu yana wani ƙasa ya shekara 10, 20 bai dawo gari ba. Bayan nan, bayan ya dawo sai ka ce, "A, ni ban ma san shi ba," sai ka zauna. Wannan ma yana sa mutum ya ainihin yanke zumuncinsa. Sabubba da za su sa mutum ya yanke zumuncinsa, malamai sun faɗa Abubuwa da dama. Kuma mun faɗa cewa zumunci, sada zumunci akwai wanda yake na wajibi, akwai kuma wanda yake na ainihin mustahabbi, kamar sada zumunci tsakanin abokan arziki da kuma abokai waɗanda aiki ko na makamancin haka ya haɗa ku. Malamai suna cewa ta'addadat ara'ul ulama'i fi haddin rahim allati yajibu silatuha ila thalathati aqwal. Malamai sun kara wa juna game da iyakan ainihin zumunci da ya wajaba a ainihin isar. Magana na farko, annar rahim allati yajibu silatuha hiya rahimul mahram, waɗanda ya haramta ka aure su, yan uwanka na kusa-kusa, su ne ya zama ziyaransu ko kuma sada zumunci a kanka ya zama wajibi. Wannan magana al-Imam Abu Hanifa da al-Imam Malik ko kuma mazhaban su sun tafi akan wannan. Sai zance na biyu, annar rahim allati yajibu silatuha hiya rahim min dawil miras, dukkan wanda zai gaje ka, ko da ya kasance cikin waɗanda alhawajib, waɗanda sai an rasa wasu ne za su gaje ka, to ka je ka isar da ainihin wannan naka rahim ɗinka ya zama wajibi a kanka, inji wasu malamai, wanda al-Imam Qadi Iyad da kuma al-Imam Nawawi sun zaɓi wannan magana na cewa wanda zai gaje ka shine ziyartar su ya zama wajibi a kanka. Sannan kuma zance na uku, annar rahim allati yajibu silatuha hiya al-aqarib umuman, zumunci da ya wajaba a sada shi shine zumunci ga makusanta gaba ɗayansu, ba wai sai waɗanda za su gaje ka ko waɗanda ya haramta ka aure su ko ku aure juna ba. A'a, duk wani makusancinka shi wannan wajibi ne a kanka ka ziyarce su. Sun kafa dalilai da ayoyi da kuma hadisai da dama, wanda lokaci ba zai ba mu daman mu ambaci waɗannan dalilai ɗin ba. Sai kuma dabitul qadr alwajibi fi silati ar-rahim. Al-qadr alwajib fi silati ar-rahim yakunu bil fi'l, wa huwa al-ihsan lil aqarib wal 'atfi alayhim wal rifq bihim wal ri'ayati li ahwalihim. Ina ganin duka wannan ma mun yi magana akai. Na daga cikin ababai mafi muhimmanci da ya kamata mu sani akan sada zumunci, na farko shine at-tabarru'u bid-dam. Yayin da dan uwanka ya rashin lafiya, ana buƙatan jini da za a sa masa, to kai danginsa, kai makusancinka, kai ya fi cancanta ka ba da ainihin taimako na jininka. Saboda me? Saboda kai ne makusancinsa. Idan kai baka ceci rayuwarsa ba, to wane ne zai yi tabarru'i ya ceci rayuwarsa? Wannan abu ne da aka san shi da fitra ma na ɗan adam. Yan uwa, a takaicen takaitawa, silatul rahim, sada zumunci, zai iya zama wajibi kuma zai iya zama mustahabbi. Zai zama wajibi ga waɗanda suke kusa-kusa da kai a cikin dangi, sannan kuma zai zama mustahabbi ga 'yan uwa da abokan arziki da malamai, musamman almajirai da suke zama a wajen malami ɗaya su yi karatu. Babu ihuntaka da ya fi wannan. Yana da kyau a samu ainihin sada zumunci a tsakaninsu. Abin ban mamaki, abin haushi shine za ga mutane suna karatu a masallaci ɗaya, za su taru a sati sau biyu, sau uku, sau ɗaya. Mutum ba zai zo ba har tsawon wata ɗaya, wata biyu, amma babu wanda zai tambayi halinsa, me ya faru da wani bai zo ba? Ko an tambaya, babu wanda zai ɗauki kafa ya je ya gaishe shi, ya je ya gaishe halin da yake ciki, zai iya ainihin yi wa kansa magani, ko kuma yana buƙatar mu tara mashi taimako mu kai masa. Abun da ya fi wannan muni kuma, za ga ana tafiya tare, ana karatuttuka tare, yayin da aka ce ka mutu, to shikenan, babu wanda zai juya ya ga ainihin iyalanka da ka bari, suna karatu ko ba sa karatu, suna gidan haya ko kuɗin gidan hayansu suna iya biya ko ba sa biya, yaransu suna karatu ko ba sa karatu, shin suna buƙatar taimako da agaji? Babu ruwan mun bar komai kara zube. Da lokacin da iyayensa suna nan, don dukiyarsa ko don wani jari da yake da shi, kana zuwa in ka gama suna wani abu kana hanawa, da zaran ya tafi, ka yanke daga barin dukkan wannan abubuwan. To wannan shi ma yana daga cikin Yanke zumunci. Mun ji irin hukuma da Allah subhanahu wataala ya tanada wa mai yanke zumunci. Saboda haka fata na shine mun kwadaitu wajen ainihin sada zumunci. Duk da ba faɗa mun cewa lokaci ya ba, zan tsaya nan malam. Abin da na faɗa daidai, Allah bani ladan sanin da ku gaba ɗaya. Kuskure da tuntuɓin harshe da ne, Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.